Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina fatan kowa na lafiya. Ya kuke? Ya kwana biyu? So this is my own opinion o. Wannan din opinion ina ne, it is not your opinion or their opinion, it is my opinion. Okay, abin da nake magana da shi a biyu ne, saboda ban cika son yin magana yanzu bla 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 kamar da ba. Na farko, ina jajanta ma mawaki, wato Dauda Kahutu Rarara, bisa kawo mahaifiyar shi da aka yi. Allah Ubangiji, muna roƙonka, Allah ya fita da ita da duk wanda suke hannun kidnappers. Ai haƙuri, za a iya cewa ai lokacin ake kama wani, ake kashe wani, ba ma fitowa mai magana. Ai haƙuri, na san dole wasu za su yi wannan magana. Sannan akwai wanda su yi tunanin cewa ai dan ba ya yana ba ku tan wasisi ne, babu damuwa. Wanda yake baka dan ya shiga wani hali ka fito ka jajanta mai, ba wani abu ba ne. Yawa, ba wani abu ba ne dan ka zo kana cewa ai dan ya taɓa ba mu kuɗi, dan ya taɓa ba mu kaza, shi yasa aka fito ana jajanta mai. Babu komai, mun ji ya ba mu. Mutum nawa ne suke da shi da ba su ba mu ba? Suna da yawa, wanda ma maybe in an ba su su ba mu ma ba sa ba mu. Saboda haka tunda ya ba mu, ya taɓa mana alkhairi, dole mu ma idan abun jajantawa ya zo mu jajanta masa, dole ne wannan ko addinin Musulunci. Sannan kuma na biyu, ina son ne magana akan wannan talk show din da ake yi a arewacin Najeriya. Gaskiya wannan talk show, idan aka za a tafi da wannan talk show din, to maganan gaskiya za a dinga samun misunderstanding. San ba zai a ce kuna zaune ku zo kuna tona ma junan ku asiri. Duk da cewa eh, dole ne idan aka ma mutum tambaya zai iya cewa ba zai amsa ba, yana da wannan right din. In amma tambaya ka ce kai ba za ka amsa ba, ba wani abu ba ne, it's not a big deal. Amma menene, dan Allah dan Annabi, a matsayin ki mai yin tambayoyin nan, ki dinga tauna tambayan da zaki ma mutum. Sannan ku kuma da kuke zuwa kuke zama kuke barin zance, ku ta surutu so ibu wasu abin da bai kamata a ce an faɗa ba ku faɗa. Ku dinga tunawa wannan harshen fa, duk abin da harshen nan ya faɗa, wallahi tallahi a ranar tashin kiyama zai maimaita shi. Saboda haka mu dinga sanin abin da za mu dinga furta ma 'yan gidan jaridun nan. Zan su babu abin da ya dame su, 'yan talk show ɗin posting za su yi, wannan reputation ɗinka ne kake batawa. So dan Allah dan Annabi, da ku da kuke tambayoyin nan, da ku da kuke amsa tambayoyin nan, ku dinga sanin abin da za ku yi. Tunda kuna ganin ita ma idan aka mata tambayar nan fa haka take yi, ta dinga kwana-kwana ba ta son amsawa. Sai ku kuma an muku tambaya ku buɗe baki ku ta zuba zance abinda ba zai ma amfani al'umma ba. Sannan dan Allah ku dinga tunawa cewa kuna da yara ƙanana da suke tasowa. Dan Allah ku dinga sanin abin da za ku dinga faɗa a talk show ɗin nan. Wannan it is my own opinion. Ina ma kuwa fatan alkhairi.